Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatun. To, za a ce Mansura kuma ta zo, me ta zo da shi, me za ta ce? To, ni dai kun sani ba na zagi, ba na cin mutunci, amma dai wani lokacin gaskiyan yana da ɗaci. In ka faɗi gaskiya sai a zata ko kana ƙoƙari ka yi attacking ɗin mutane ne ko wani abu. Ina so dai yau ne in yi magana akan yanda ake saki a Afirka gabaki ɗaya. Ba zan kawo ƙasar Turawa ba, zan ce duk duniya ba, domin Turawan ma sun fi adalci akan mu Musulmai. Turawan da ba Musulmai ba sun fi adalci, sun fi wa matansu adalci. Kuma abin da Musulunci ya ce namiji ya yi wa mace in har shi ya nemi saki ko shi ya yi niyyar sakinta, ba ita ce ta nemi saki ba, to duk gabaki ɗaya ba wanda ake yi. Akwai mutum da ita ce take neman saki, kuma akwai abin da Musulunci ya ce ta yi, kamar ta biya shi, ta biya sadaki daidai wanda zai ishe shi auri wata da sauransu, in kuma sabon aure ne. Sannan kuma akwai ɓangaren da kuma namiji ne ke sai saki matarsa, ko sun samu misunderstanding a tsakaninsu, yana son ya sake ta, zai sake ta. To, ni dai na san cewa Musulunci ya ce mace ta yi idda a gidan mijinta, ko ba haka ba? In ta yi jini 3 a gidan mijinta, in ya ga cewa kafin ta yi jini 3 nan, in ya ga cewa yana sha'awan ya dawo da ita, zai dawo da ita. In kuma bai yi ba shi da sha'awan dawo da ta, ta yi jini 3 nan ta tafi, to sai ya biya wani sadakin kenan, in ba saki uku ba kenan. Sannan kuma akwai abin da Musulunci ya ce, adalci. Musulunci ya ce namiji ya yi wa mace adalci. Yanzu tsakani da Allah, tsakani da Allah, ina ake yin wannan? Mu Musulman, waye ne yake ya saki mace ya mata adalci? Akwai fa, ba wai babu ba, gaskiya. Akwai wacce na ga mijin da ya sake ta ya bata gida, ya bata mota, ya duk wani abu da ya kamata, duk wata yana bata salary, kuma ya sake ta. Amma ya gaya mata cewa ranar da kika yi aure, duk wannan daɗin da kike ji a ƙarƙashin na, ya ce duk sanda kika yi aure, wannan jin daɗin zan yanke miki, ba don kuma domin daga wannan lokacin da kika yi aure kin zama ke ba muharrami na, ni ba muharramin ki ba ne ba. Kuma ta yadda, kuma ya dinga kula da ita, ba abin da ko ba ta da lafiya shi zai je asibiti ya kula da ita, ya biya kuɗin asibiti, ya yi komai, har lokacin da Allah ya ta samu miji ta yi aure. Daga lokacin da ta ba wai gida da motan da ya bata ba wai ya anshe ba ne ba, bai anshe ba, ya ga ya ba mata halak malak. Amma kuma duk wani abu da ya kamata, kamar ciyarwa da yake mata da biyan kuɗin lafiya, sai ya yanke, ya daina mata, kuma ya daina communicating da ita. In ma akwai wani abu da yake so ya yi ko yake buƙata a wajen ta ɓangaren 'ya'yansa, to sai ya yi wa mijinta magana, shi kuma sai ya abin da ya dace. Gaskiya akwai, ba wai babu ba, amma ni abin da yake bani mamaki kuma, gwamnati ba sa cewa komai. Ni ina son gwamnati su dan mai da hankali wajen sakin 'ya'ya da ake yi. A sake yarinya, a yi mata sakin wulakanci, ₦10 ba za a bata, kuma kafin ya aure ta zai hana ta aiki, zai hana ta sana'a, zai hana ta mu'amala da iyayenta, zai hana ta mu'amala da 'yan uwanta, zai hana ta mu'amala da ƙawayenta. Daga ƙarshe kuma zai zo ya sake ta. In ya sake ta kuma, shi kenan, sai mata sakin wulakanci. Wani ma cewa zai masa tiran da yake a jikinta mata je ta tube da ta dawo mai da shi, ai nashi ne. Akwai wanda kuma ba bata ma yi laifin komai ba, kawai zai ji kawai shi matan ta ishe shi, kawai yana son sabon jini. To, ina adalcin da aka ce a yi a Musulunci? Ina adalcin da aka ce namiji ya yi wa mace a Musulunci? Ina yake a nan wajen? Ya kamata fa malamanmu ku tashi ku dinga yawan wa'azi akan wannan abin. Wallahi malamanmu, kuna magana cewa yarinya kyakkyawa tana rawa a TikTok, tana menene, tana waye. Wannan abin ya zama ruwan dare a tsakaninmu mu Musulmai. Wallahi, wallahi ya kamata a ce malamanmu ku tashi tsaye ku dinga wa maza wa'azi. Ko da kun ji labarin mace namiji zai aure, ku zaunar da shi ku mai wa'azi fa, in kaza ya faru ga abin da ga haƙƙinta da ke kanka, in kaza ya faru ga haƙƙinta da yake a kanka, dole ne ka sauke shi, dole ne ka sauke shi. Mace za ta auri namiji 40 years, 50 years, 25 years, 10 years, za ta sacrifice everything for him. A rana ɗaya, a tsaka ɗaya, zai tashi ce shi yana sai ya sake ta, kuma zai sake, yana sakinta sati ɗaya ba zai yadda ta yi a cikin gidan shi ba. Sati ɗaya wannan, one week, ba zai bari ta yi a gidan shi ba, zai kore ta, ya ce ta tafi. Ina daga ina za ta fara? Yaushe yarinyar ta yi aure shekara 20 da ya wuce, ina za ta iya coping da zaman gidan iyayenta? Alal misali a ce gidan iyayenta ba people that are doing well ba ne ba. Ta daga ina za ta fara? Kuma ya tashi sakinta zai haɗa ta da 'ya'yansa, ya haɗa ga baki ɗaya ce su tafi. Kuma daga lokacin da ya ce ta tafi, bai zai ƙara Kula ta, ba zai ƙara yi wa 'ya'yansa komai ba, ba zai ƙara ciyar da ta, ba zai ƙara ciyar da 'ya'yansa ba. Ya rabu da 'ya'yan kenan, ya rabu da ita kenan har abada, sai ya je kuma ya sake auro wasu. Yanzu garin Inyamurai, in namiji ya rabu da mace sau biyu, ba wani gida da za su sake bashi mata na uku. Garin Inyamurai kenan, domin sai sun yi bincike me yake kawowa yake sakin mata haka na har ya saki na farko, har ya saki na biyu, me ke faruwa, wani irin hali ne da shi da yasa mata ba sa iya zama da shi. Haka zalika mace ta yi na farko, ta yi na biyu, to na uku sai an tsaya an yi bincike. Amma mu ina ruwanmu? Duk abin da Musulunci ya ce a dinga, ba mu muke yi ba, wasu ne daban suke yi. Ku kalli mace in aka sake ta America, me yasa ku ga saki is not common? In aka ce mace za ta saki, za ka hankalin kowa ya tashi, ana saki, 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 ana lissafin na za ta samu ko na zai samu. Amma mu sai a saki ƴaƴanmu, a yi musu sakin wulaƙanci, ko ba wanda zai iya fitowa ya ce uffan. Eh, kwanan nan wani mutum mai cewa shi wallahi tallahi baya son ƴaƴansa a ce wai sun girma a cikin gidan shi. Wallahi ƴaƴansa suna secondary school, dukansu ya aure da su, su biyu. Yana aure da su, su biyun nan, ɗaya daga cikin su sati ɗaya aka yi a gidan, ta yi a gidan miji, miji ya sake ta. Aka ce me ya faru? Wai uwar miji ce ta ce ba ta son ta, da aka ya sake ta ko ya daga mata nono. Haka ya saki yarinya na 'yan shekara 14, haka aka sake ta. Yanzu tana cikin tashin hankali, tana gidan iyayenta. To wannan yarinya ta ga ta je gidan miji, abin da bai kamata ta sani ba ta riga ta sani. To ku gaya min, daga ina iyayenta za su fara? Iyayen sun guji kar ta je ta fada wani yanayi, sun mata aure. To yanzu ta je ta yi auren, yanzu ta fito, abinda ba ta son ta sani a waje ta ga ta sani a gidan miji, ko yanzu ta dawo gida yanzu. Kuma wata rana za ta tashi ko tana sha'awa ko wani abu da ya za ta yi, in ba mutum yana da ƙarfin imani ko yana kai zuciya nesa ba, kana yawan azumi da sauransu ba. To irin wannan abubuwan ya kamata mu dinga dubawa. Malaman mu, na roƙe ku da girman Allah, dan Allah da Annabi, inda ake wa mace wa'azi a gida in ta yi aure a ce ki zama summu bukumu, kakki ji kakki gani. To ya kamata maza masu ma a dinga gaya musu haƙƙin mace. Wallahi tallahi akwai kyautatawa da Musulunci ya ce in kai wa mace, kai ma zaka ga buɗe a rayuwarka. Sai ka saki mace bayan ka aure ta shekara 30, shekara 20, kana auren ta sati ɗaya ba za ka bar ta yi a gidanka ba. Akwai kuma wasu dattijawan masu mutunci da zaka ga sun saki mace, wallahi ba za ka taɓa sani sun sake ta ba sai ranar da suka mutu ana rabon gado. Ita ce za ta fito ta ce, "Ai ni da babanku ai mun daɗe da rabuwa, kawai dai kyautatawa ne ya ce in ci gaba da zama dan ya san ba ni da yanda zan yi." Akwai irin su, na gaggan su. Amma matasanmu na yanzu, abin da suke yi da suke wulaƙanta mata, wallahi ba daɗi. Dan Allah malamanmu a taimaka a yi kawo wani law ko wani ka'ida ko wani doka. Ina tunanin aka kawo wannan cewa mace, namiji in ya saki mace za a ɗibi wani, ya saki mace za a ɗibi wani abu a dukiyarsa, to ina tunanin zai rage yawan mutuwan aure da ake yi. In aka yi threatening din namiji ba, in aka ce a in ka rabu da ita ga abin da gwamnati za ta caje ka, ko kuma ke mace kika fito ke ce kin rabu da miji ba tare da kwakwaran hujja ba. Yauwa, abin da nake faɗi, ko ku ce wai shikenan mace za ta mutu a gidan miji, miji na dukanta, miji na sa mata tashi hankali, a ce ba za ta, a'a. In ke za ki rabu da shi ba tare da kwakwaro, akwai aure da yawa zaki ji ya ta ce, "Ni wallahi karni yake min, ni wallahi mun shari yake in yana bacci, ni wallahi kawai bai min kyau, ni wallahi ban san mummuna ba ne ba sai da na aure shi, a'a ni wallahi." To irin wannan auren sai a ce sai a sa mata doka, to in dai akan wannan dalili ne yasa zaki rabu da namiji, to gwamnati za ta caje ki da kaza, a sa shi tax, FIRS ne ko an ce FIRS ne suke ansan duka tax ga baki ɗaya yanzu, a sa musu tax, a ce in ka saki mace ba tare da kwakwaran hujja ba, to ga abin da gwamnati za ta ansa kuma ga abin da za ka bata. In ke mace ke saki namiji ba, in ke mace ce zaki saki namiji baki da kwakwaran hujja, to ke ma zaki ba gwamnati kaza, shi ma da kanshi da ke saki saka din da baki da kwakwaran hujja, ke ma shi ma ga abin da zaki ba shi. Wallahi ina tunanin mutane za su dinga samun second thought kafin su saki matarsu, ko mace kafin ta ce wai ta ba ta son zaman aurenta. Ni fa a tunani na kenan. Amma duk da mun san cewa ita aure dai sai abin da Allah ya kaddara, ko kina da kyau ko baki da kyau, ko ke mummuna ce ko ke kyakkyawa ce, ko ubanki na da kuɗi ko ke ƴar talaka ce, ko kin zama summu bukumu, ko a gaban ki mijinki zai kawo mace ki gama ki haɗa musu ruwan wanka, wannan bai zai sa auren ki yayi lasting ba, sai abin da Allah ya kaddara. Mun sau da wannan. Amma duk da haka akwai auren da in ka ji ma ko wallahi tallahi abin ma sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ba su da kwakwaran hujja, sai miji ya tashi kawai ce yana sai zai mata kishiya, yana neman extra ɗaki, sai ɗakin ta ne dama baya son ta sosai, ya sake ta. Ko kuma ta ce ita wallahi mijin ne ta fita ta ga wani gaye a handsome yanzu shi.